Masu kallon AMG Hausa TV, ina muku barka da wannan lokaci. A ci gaban bidiyon mu na ya zan zama ɗan crypto. Wannan shine bidiyo na huɗu a cikin jerin bidiyoyin da na kawo muku. In kana so ka fahimci wannan bidiyon yadda ya kamata, da buƙatar ka kalli na ɗaya da na biyu da na uku da na yi. To wannan bidiyon na huɗu na muku alƙawarin zan koya muku yadda za ku sai coin a cikin Binance, da yadda za ka yi ka siye shi ka fara trending, da kuma yadda za ka yi staking. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bara mu shiga zuwa bidiyon. Sannan na bar comment section ɗina a buɗe, inda akwai mai tambaya ko neman ƙarin bayani zai iya min tambaya a nan. Sannan dalili da yasa nke baku WhatsApp number na shine domin inda akwai abin da ne baka gane ba ka min tambaya, ko kuma akwai wani abu da kake so ka fahimta baka sani ba, za ka iya min wannan tambayar ko ka sa a comment section. Domin shi wannan YouTube channel ɗin namu ba wai iyaka na mai gabatarwa ba ne, namu ne ga baki ɗaya. Duk wanda yake kallon channel ɗina, yake kallon bidiyon nan, to wannan YouTube channel ɗin namu ne ga baki ɗaya. Dole dole sai kuna yin tambayoyi ana ba ku amsa tukunna in san cewa ana tafiyar da ku, kuma abin da nke gabatarwa yana burge ku kuma yana ƙayatar da ku, kuma kuna so a ci gaba da yi.
AMG
Hausa TV YouTube channel.
To kamar yadda kake gani already a wancan bidiyon nawa na nuna muku yadda za ka sayi dala daga P2P da kuma sauran hanyoyi duk da na nuna muku. To yanzu already in kana da dala a cikin Binance ɗinka, in kana so ka sayi kowane irin coin ne domin kai trending ɗinsa, dole ana buƙatan dalan naka ya kasance a spot wallet. Kamar yanzu da kuke gani already in ka shigo cikin Binance a haka zai nuno maka. To da buƙatar ka taɓa nan wajen domin ya dawo da kai ainihin kan wajen da kuɗinka yake. Nan shine spot wallet kamar yadda kake gani. In ka taɓa, in ka zo nan ka ga dalan da ka siya tana nan wajen, to za ka iya siyan kowane coin da ita. Amma in ka ganta tana wajen funding wallet, to da buƙatan ka mai da ita zuwa spot wallet. Ta yaya za ka yi hakan shine in ka zo nan wajen da aka sa maka transfer, in ka taɓa za ka ga nan an ce maka funding wallet to spot wallet. To sai ka zaɓo dalan da kake da shi, sai ka danna haka. Daga nan sai ka danna wajen da aka ce maka max, sai ka danna nan wajen, to za ta koma spot wallet. Ba sa ɗaukan ko ƙwandala, babu charges kenan. To daga nan shikenan, in dalan ka ya dawo kan spot wallet, sai ka dawo wajen da aka ce maka market. Kafin ka sai kowane coin a Binance, da buƙatar ka karanci abin yadda ya kamata, ta hanyar ka kasance kullum kana yawan bibiyar lamarin Binance ya yake da lamarin kowane coins. In baka ji labari a wajen wane ba cewa ga coin kaza zai bayar ko wani waye, ya dai kasance kana dubawa yanayin hawansu da saukansu, ka ga wane coin ne ya kwanta maka a rai, wanne kuma kake ga yana fin tashi a kullum ko yake yawan sauka, domin ka san wanne ya dace ka siya. Ba zan baka shawarar cewa ga coin ɗin da zaka siya domin kai trending ba, saboda abu ne ko da yaushe sauyawa yake. To ya dace ne kai ka tsaya ka nutsu da kyau kake karantar abin yadda ya kamata. To yanzu misali in ka zo ka ainihin home ɗinsa, akwai sababbin coin da ake kawo, wata new listing kenan. In ka taɓa nan wajen, to duk wanda ku gani anan za ga kusan sabon coin ne da aka kawo. To sai ka duba ga wanne ne yake kan ganiyar tashinsa. Duk wani coin da ka gani ya maka kana so ka fara trending ɗinsa, za ka duba shi ne ka gani a nan wajen da aka ce maka market, ko kuma ka duba shi a nan wajen da in ce muku new listing, ko kuma gainers wanda suke kan ganiyar tashi kenan, ko kuma losers. Losers a matsayinka na mai son siya ka ci riba, gaskiya in dai ba holding za ka yi ba, kar ka sai coins yayin da yake wajen losers ko yake kan ganiyar yin ƙasa. To yanzu misali a cikin guidance ɗin nan, misali a ce kullum kana shigowa kana duba, sai ka ga wannan shi mai FIS ɗin nan, ka ga like kullum tashi yake yi. To za ka iya sayansa a lokacin da ka ga in bai yi tsada sosai ba, don saboda wani zai iya zuwa a new listing cikin kwana kalilan ka ga yayi kuɗi da yawa, an yi pumping ɗinsa, wanda kai kuma in ka zo ka siya da nufin kai ma a ci gaba da tashi da kai ka ci riba, sai ka ga an yi dumping. Wayanda suka yi pumping ɗin nashi dama da ke shi harkan crypto akwai ana buƙatar ka kasance a cikin groups da yawa. Wasu groups ɗin masu mutane miliyoyi suna iya haɗawa su pumping ɗin coin, wanda in ya tashi suka kai target ɗinsu, suka yi achieving ɗin abin da suke so, sai kuma kowa ya zo ya siyar a dumping ɗin shi. Kai da baka group ɗin baka sani ba, sai dai ga coin.
Ka siye shi a kaza, ya zo ya yi wata faɗuwar da nan da shekara ɗaya biyu ma ba zai tashi ba. To shi dai dama crypto ya gaji irin wa'annan abubuwan. To dai ya kamata ka tsaya kai masa karatu na ilimi na kanka, kai mai fahimta sosai kafin ka fara saya. To yanzu bara in nuna muku yadda za ka siya. To in kana son siyan coin, da ka iya siyan shi a wajen da yake hot nan ko yake new listing ko ina ne ma, duk coin ɗin da ka gaya ma. In ma labarin sa ka ji kana so ka zo ka siya, za ka iya shiga ka zo ka yi searching ɗinsa. Ga waje da suka bayan na searching, za ka shiga sai ka yi searching, sai ka duba ka ga coin ɗin ka je ka siye shi. To misali in kana so ka siya, ni ban shiga wajen market ɗin nan. In ka shiga market, in USDT ne da kai, tunda na koya muku yadda ake sayan USDT ne, to za ka zo ka taɓa kan USDT kamar haka. To sai ka duba ka ga wane coin ne kake so ka siya, wanda ka ji labarin shi ko wanda ka karance shi cewa in ka siya wannan zai baka riba, ko sabon coin ko wani abu. To sai ka zo ka duba wanne ya dace ka siya. To ni yanzu tun da gwada muku zan yi, kowane irin coin ne dan iya siya domin in nuna muku yadda ake siya ɗin. Shine ake cewa trending, wanda in ka siya, in coin ɗin ya tashi yayi tsada, kuɗinka zai ƙaru, in kuma ya sauka, kuɗinka zai sauka. Harkan crypto kenan haka take. To yanzu misali na shiga cikin nan, da buƙatan akwai wani karatu ko in ce wani ilimi da yake tattare da nan pejin ma, wanda insha Allah in ku ci gaba da bibiya ta daidan gwargwadon fahimta ta, zan ke nuna muku, zan ke muku ƙarin bayani. To yanzu misali nan wajen gashi nan da kuke gani, wayannan layukan da kuke gani kowa ya san shi, shine layin trending, yanayin hawan coin da sauka, wanda in kuna duba za ku ga lokaci kaza ya hau kaza ko ya sauka kaza. A nan da za ka iya duba tarihin coin ka gani da nawa ya fara, yaushe ya fara, nawa ya zo da su wasu makamantansu. Za ka iya canza masa lokaci, awa ɗaya ne, kwana ɗaya ne, wata ne, ko yaushe ne, duk dai za ka iya canza masa. Ga suna a saman nan kamar yadda kuke gani. To yanzu ba mu tafi abin da muke magana, yadda za ka siya. To yanzu za ka siya ne, gashi nan an saka maka buy a ƙasan nan, sai ka taɓa. To in ka taɓa, in ka zo nan wajen, za ka gan shi yana limit. To da buƙatan ka mai da shi ya koma market. To daga nan sai ka ga na nawa da ka siya. Kamar yadda in gaya muku, kowane coin da ka siya a Binance sai ya yi sama da dala 10. To sai ka zo ka sai ka taɓa misali. To yanzu misali ni ina da zan siya na dala 11 ne, zan siya wannan coin ɗin na dala 11. To gashi nan kamar yadda kuke gani na saka dala 11 har da ɗigo tara. To daga nan sai ka danna wajen da aka ce maka buy. To ka danna haga ya sa maka success, to watan ka siya kenan. A yanzu haka shi wannan coin ɗin da in siya, in ya tashi ko nawa ya je shi, to kuɗina zai ke yi yana ƙaruwa. In kuma ya sauka haka, to kuɗina shi ma zai ke sauka kamar yadda na gaya muku. To gashi nan dai yanzu like ya gama saukansa, amma yana kan hawa na siya, yana kan plus. To kuɗina zai ke yi yana ƙaruwa. A duk lokacin kuma da kai sai coin kai trending, misali ka ga ka siya ka ci riba, kana da buƙatan ka siyar, za ka zo nan ne da aka saka sell, sai shi ma still ka mai da shi market, sai kuma ka danna in duka da ka siyar, in ma rabi da ka siyar, in ma nawa ne ka sa amount ɗin. To yanzu in duka za ka siyar, za ka sa shi a 100 ne. To kaga za ka iya dannawa sai kai sell, sai ka siyar. Kana taɓawa zai nuna ma ya siyar, kuɗin ka zai koma dala. Sai kuma ka ƙara bincika wani coin kake so, shi ma sai ka ƙara siya. To yanzu misali ba siyarwa ni zan yi ba. To yanzu ba mu tafi zuwa wajen wallet ina domin in nuna muku shi coin ɗin da ka siya a ina za ka ke ganin sa, shin yana ƙaruwa ne ko yana raguwa. To yanzu kamar yadda kake gani, in ka zo ka nan wajen spot wallet, duk wani coin da ka siya kake trending ɗin shi da ka gan shi a nan wajen spot wallet ɗin. Sannan kuma kuɗinsa ko ya tashi ko ya yi ƙasa, za ka ke gani ne a ƙasan nan. Gashi nan kamar yadda kuke gani, za ga ka siya adadin kaza, kana da coin kaza, yanzu da darajarsa farashinsa kaza ne. To sai ka duba ka gani, like in hawa yake za ka ke ganin kullum kuɗinka yana hawa, in sauka ma yake za ka ke gani. To yanzu na muku bayanin yadda ake siya kenan, da kuma nuna muku shi yadda in ka siya za ka zo ka gan shi. To yanzu ba na je na siyar, duk da na nuna muku yadda ake siyarwa already. Siyarwan hanyoyi da yawa ne. Za ka iya zuwa kai selling in ya wuce dala 11 kenan. To yanzu misali a ce ka siya ne, kai mai ƙaramin ƙarfi ne, ka siya coin ɗin da bai wuce dala 10 ba, sai kuma kasuwa ta karye ya dawo kamar dala 9. Kun ga ba dama ka sai da shi kenan. To amma akwai hanyar da za ka yi ka mai da shi dala in kana so ka haƙura da wannan coin ɗin. Hanyar ita ce gashi nan, in ka zo kan spot wallet a cikin Binance, za ga wani waje an ce maka "converting low value assets to BNB". To sai ka taɓa wajen. To duk wani ƙaramin coin da kake da shi, in ka taɓa kansa, in ka danna nan wajen, take wannan coin ɗin zai koma BNB.
To daga BNB kuma za ka iya zuwa ma kai P2P ɗinsa a BNB, ba sai yana USDT ba. To wannan kenan. To yanzu misali sai hanya na biyu, wanda in coin ɗin naka kana so ne ya koma USDT ba BNB ba, ko da ya yi ƙasa da dala 10 in kana trading, to za ka iya zuwa nan wajen da aka ce maka more, sai ka taɓa. To daga nan sai ka zo ka wani waje, gashi nan da aka ce maka convert, sai ka taɓa. To yanzu gashi kamar yadda kuke gani, in ya gama loading zai nuno maka TRX, sai kuma ƙasan nan sai ka zo ka sa USDT, za ka iya yin searching kamar yadda kuke gani. To sai ka danna. To yanzu hakan nan sai ka danna max. To duk coin ɗin da ka siya, kowane iri ne shi, in ya ƙasa da dala 10 kuma kana so wai ka haƙura da shi ne, kar kuɗin ya ci gaba da yin ƙasa, ko kuma kana so kai wani hidima da shi ko wani abu makamancin haka, in case of cases ne yasa in ke gaya muku haka domin ka koyi komai da komai. To sai ka zo kai converting ɗin shi, za ka iya mai da shi USDT. Gashi nan kamar yadda kuke gani, already ni nawa. To yanzu kun ga na mai da shi USDT, zan iya zuwa na P2P ɗinsa na siyar a duk lokacin da in ga dama. To sai kuma na muku magana akan cewa ana yin staking. Wannan bidiyon nan ne ƙarshen sa. Ina fatan kun amfana da abin da na kawo muku. Na gode, ku ci gaba da kasancewa da AMG Hausa TV. Ni ne naku Sadiq.